Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na 5. Mumini, da farko na yi tunanin matsalar tana wancan gidan, amma daga baya sai na gane matsalar tana tattare da mu ne. Amma na kasa gano menene matsalar. Jafar, ka fi kowa sani, ka ɓoye ne kawai. Idan har na sani, ai da tun na ya magance matsalar. Kana so ka ce min baka taɓa shiga ƙungiyar asiri ba? Domin malam ya tabbatar min ka fita daga ƙungiyar asiri, shi yasa su kuma suke bibiyar rayuwarka. Tashi kawai ya fita daga ɗakin sai jin tashin motarsa ta yi. Tashi ta za ta nufi side ɗinta, Afnan ta taso da sauri, "Ke dakata," ta daka mata tsawa. "Ki jira ubanki ya zo, ki sake ki biyo ni." Afnan tsayawa ta yi a tsorace tana turo baki kamar za ta yi kuka. Zame jikinta dai daga nashi tana ɗan soke numfashi, idanuwanta har lokacin a ɗan lumshe suke. Juya masa baya dai, shi kuma ya ƙara rungumo ta jikinsa, yana ɗan shafa bayan ta ya ce, "Amma me yasa Amal kaɗai ake sakawa ido a gidanku? Musu, wai me yasa kake son yi min magana Amal, musamman lokacin da nake cikin nishaɗi? Me yasa ba kiya son a yi miki maganar ta?" Juya dai tana kallon shi har suna jin numfashin juna tsafa yadda suka yi gaba da gaba. Ko dan dama sun gama alfashar su. Amal fa shegiya ce, ba ta da uba, amma ta fi masu uban kamun kai. "Oh, mu ne ba mu da kamun kai?" Ta furta rai a ɓace. "No, ni ban ce ba. Gashi ko ka faɗa," ta furta tana ƙoƙarin juyawa ya riƙo ta. "Ya haƙuri Zuma, sunan da yake faɗa mata kenan. Ban faɗa don ki ɓata rai ba." Har za ta yi magana ya saurin ɗora leɓensa akan nata ya fara kissing ɗinta. Nan ta fara fita hayyacinta. Bayan wasu ‘yan mintuna, yana daga kwance kan katifarsa ya rufe jikinsa da blanket, sai iyakan shi kawai a waje. Ita kuwa Badi'a tana tsaye tana zura kaya bayan ta fito daga wanka. Sai da ta gama sannan ta ce, "Zuma, ya kamata kai ma ka tashi kai wanka saboda lokacin sallah ya kusa." A ce zuciya ya sauke sannan ya ce, "Zuma, jikina gaba ɗaya ya mutu. Gaskiya da hali a nan zaki kwana domin gaskiya ina buƙatar ki a kusa da ni. A yau ma na daɗe fa, tunda har 6 ta wuce. Amma ka san menene zai faru? Sai kin faɗa. Zan yi ƙarya in ce za a yi bikin wata ƙawata a Zaria. Kaga sai mu tafi mu wani gurin mai kwana 2 muna more soyayya ko?" Ta ƙarasa magana tana kashe masa ido ɗaya. "Amma za a yadda kuwa?" "Sosai ma. Ai mu gidanmu da ka tambaya shikenan an wuce wurin. Yanzu dai zan tafi." Ta ƙarasa gabansa ta yi masa kiss a kumatu sannan ta wuce. Da hannu ya kai wa tebul ɗin bugu da ƙarfi ya ɗage kai sama. "Menene mafita?" Ya furta a fili. "Ku bar ta mutu kawai. Ni da caca kuɗin ma da ma bani kuka yi na jajari." Furcin Baba tana a yau da safe da ya je gidan roƙonsa. Knocking da aka yi ne saka ya tsaya tare da cewa, "Yes." Kamar ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. "Yanzu ma nake shirin kiranka. Na zo a daidai kenan." "Eh, sosai ma." Zama Kamar ya yi sannan ya ce, "Allah da ya sa lafiya don na ganka a damuwa, duk da na san kana da damuwar. Kamar na rasa ya zan yi da mahaifin Amal. Duk yadda na so amma abin yaƙi, gashi lokaci na ƙara tafiya. Har ta sa ɗin mamansa na je an zo amma ina. Wai shi ma mu nema masa biza su tafi tare kawai." "Ba zai yiwu ba. Wallahi ko sun tafi da shi wahala za su sha. Kuma ina tunanin son zuciyarsa ne zai saka ya je. Ni fa ina zargin ma bakin cikinsa ne ya saka Amal ɗina guduwa. Yanzu me abin yi? Na rasa. Ka san me? Ka ƙara zuwa ka lallaɓa shi, ka san komai yana buƙatar naci." Limshe ido kaɗan mai da ya sannan ya buɗe ya sauke akan Kamal. "Ba halina ba ne yawan roƙo, amma zan ƙara jarabawa." Ina shigowa falo ya ganta kwance kan two-seater ta dunƙule jikinta guri ɗaya. Agogo ya kalla, ƙarfe 11:46 na yamma. Ya ji ɗacin hakan a ransa. Ya saka ya tsaya ɗan goge guntun hawayen da ke neman zubo masa. Sannan ya ɗauke ta ya saka a kafaɗa. Har ya fara taka step ya ga gicci, a hankali ya dawo baya ya kalli wurin, bai ga komai ba, don haka ya wuce. Akan makekin gadonsa ya sauke Afnan, sannan ya nufi closet ya ja tawul ya nufi bayi. Ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya fito. Abin da ya matuƙar bashi mamaki da ya ga Afnan akan sofa tana bacci, bayan da kanshi ya dire ta akan gado. Addu'o'i sosai sannan ya ƙara mayar da ita kan gadon. Ya zura jallabiya shi ma ya kwanta. Tana daga tsaye jikin ƙofar shigowa falon, sanye take cikin doguwar riga green shar, wasu duwatsu masu ƙyalli a jiki. Idanun da suka ƙara yin wani haske mai kashe ido, wanda sai da ya ɗauke idanunsa daga nata. "Jafar, akwai matsala a tattare da rayuwarka, kuma dole sai ka haɗa hannu da ni wajen magance wannan matsalar." "Wace matsala ce, kuma ke ɗin wace ce?" Dariya ta sanan ta ce, "Ni ce mahaɗin rayuwarka, kuma ni kaɗai Allah zai ba wa ikon zama waraka daga matsalar da kake a yanzu. Ya zama dole mu haɗu ni da kai don samo mafita. Afnan ita ce next target, kuma tana shekara 7 komai zai rikice. Don haka lokaci na gab da ƙure maka muddin baka yadda da ni ba. Sunana Zainab Ashwaj, dole ne sai ka zo gare ni in har kana so ka samu salama. Amma ke ɗin wace ce, kuma a ina kike? Ya aka kika san duk wannan?" Jin kama ana tashin sai sa shi ya firgige ta miƙe daga nauyin baccin da yake. Kallon ta yi, ita kuma tana murmushi ta rungume shi. Shi ma rungume ta yi, jikinsa na ƙara tsuma. Kallon agogo ya ga har ƙarfe 6:30 na safe, da sauri ya miƙe tare da cewa bara ne sallah Afnan. Kai ta gyaɗa shi kuma ya shiga toilet.
Yana zaune cikin mota ta yi knocking, sannan ta buɗe ta shiga. Zama ta yi, kallo ɗaya za ka mata ka gane tana cikin damuwa. "Yaya Mahir, ina yini?" Ta furta a sanyaye. "Lafiya lau, ya yake a jikin mama?" "Da sauƙi." Shiru ne ɗan biyo baya sannan ya ce, "Har yanzu dai babu wani labari daga Amal?" "Babu, amma bata faɗa maka abin da ya sa ta gudu ba a cikin letar da na baka?" "Oh," ya faɗa yana ɗan dafe kai. "Na manta da letar wallahi gaba ɗaya. Damuwar rashin Amal da kuma baba da ya hana ku tafiya su ne suka dame ni. Yaya Mahir, ni ma na bijirewa baba a wannan gabar. Domin na faɗa masa muddin ba zai bari ni tafi domin lafiyar mama ba, to ni kuma na fasa aure. Kawai zan zauna na ci gaba da kula da mama." Ta faɗa tana fashewa da kuka mai cin rai. Hakuri ya koma bata, kuma sosai take kukan har sai da ta yi isasshe ta gama. Sannan ta fara goge hawaye. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Ki yi haƙuri, mu bi komai a hankali daga nan zuwa sati 2." Kai kawai ta gyaɗa. Ya janyo leda a baya ya miƙa mata tare da cewa, "Kar ki taɓa jin kunyar tambaya ta komai don Allah. Wani lokacin ba zan san kuna da buƙata ba sai kun sanar min." "Allah ya saka da alkhairi," shine abin da ta faɗa sannan ta buɗe murfin motar ta fita. Tana gama karanta ledar ta miƙe tare da yin ƙwafa. Fita ta daga ɗakin ta nufi ɗakinta. Sannan ta buɗe closet ɗinta ta saka leta ɗin a can ƙasan kayanta. Jin ne saka ta tashi ta koma falo tare da zama ta ci gaba da kallo. Yana shigowa ta bi shi da ido. "Mummy, barka da hutawa," ya furta yana ƙoƙarin wucewa. "Mahir," ta kira sunansa, ya dawo ya zauna. "Yau ko zama a nan ba za ka yi ba, daga shigo ka kana ƙoƙarin wucewa?" "Mummy, wallahi akwai leta da Amal ta bayar a bani. So na manta ban karanta ba, shi yasa na zo ɗauka. Wataƙila akwai dalilin guduwar ta a ciki da kuma inda ta je. Na ji daɗi da ya kasance baka karanta ba," ta furta a zuciyarta. A fili kuwa cewa dai, "Mahir, kwana 3 ya rage a ɗaura aurenka, kuma ban ji kana shirin komai ba." "Mummy, ina zuwa, za mu yi magana daga baya." Da sauri ya upstairs, ita kuma ta bi shi da ido kawai. Sai da ya duba ko ina bai ga leta ɗin ba, ya shiga tashin hankali sosai, ya fito falo ya kalli Mummy. "Mummy, ni dai na san a bedroom na ajiye leta ɗin a ƙasan fulo. Ko dai a cikin 'yan aiki wata ta ɗauka." "Bana tunanin haka, domin babu yanda za a ga leta a ɗauka gaskiya. Ka dai ƙara dubawa." Komawa ya yi ɗakin har inda baya tunani ya duba, amma sam bai gani ba. A ƙarshe dai ya haƙura ya fawwala wa Allah. Tana fitowa daga bedroom ɗin mai gyaran jiki Fahima ta kalle ta. "Amarya, kin sha ƙamshi, sai ƙamshin kuwa kike." Murmushi Nur ta yi kafin ta yi magana Najwa ta ce, "Wannan aure dai Allah ya yi, ban taɓa jin aure irin naku ba a tarihin rayuwa. Kin ga kenan mun ajiye record." Dariya suka yi gaba ɗaya. Fahima ta ƙara da cewa, "Yanzu dai na san ƙawayen nesa ba za su samu damar zuwa ba." "Ba damuwa," cewar Nur. Sannan ta juya ta kalli mai gyaran jikin ta ce, "Anti Kultum, daga na gobe an gama ko?" "A'a, sai jibi za a yi miki na safe, daga nan sai a wuce wurin kwalliya ko? Walima ce jibi, sai da daddare kuma za mu yi cocktail. Ranar Asabar ɗaurin aure, da daddare dinner, Sunday a kai amarya a yi walima, shikenan fa." "In ji waye?" "To Saturday ana gama ɗaurin aure idan aka yi dinner za a wuce da ke, haka Momi ta faɗa." Dan turo baki Nura ta yi, Najwa ta ce, "To ko a ɗaga bikin?" "A'a, ni na faɗa miki?" Duk dariya suka yi hadda Anti Kultum. "Kina jin abin da na faɗa ko?" Baba ya faɗa idanunsa akan Rahina. Ita kuma tana ƙasa zaune ta sauke kanta ƙasa. "Yaushe ya ce zai dawo?" Baba ya sake tambayar. "Ban sani ba, amma dai ya ce min zai dawo." "To wallahi na rantse na kuma rantsewa ki faɗa masa. Muddin ba zai aure ki bani sadakin ki ku tafi ba, to Allah ba inda za ku, sai dai ta ciwon. Dama ai ita ta jawo kanta, ƙaiƙayi ne ya goma kan mashegiya." Har cikin ranta ta ji zafin furucin baba. Haka ya juya ya fita ya bar tana share hawaye. Bayan kwana 3, 11 na dare. Bayan ya raka abokai ya dawo, ɗakin da aka kai Nur ya dawo ya zauna. Shiru ya ɗanyi na tsawon lokaci, ita kuma tana lulluɓe da mayafi. Gabansa ba ƙaramin faɗuwa ya ba, dan da farko sai da ta yi masa gizo ya kamar Amal ce. Idanunta babu hawaye sai murmushi da ta saka masa. A jiya zuciya ya sauke tare da faɗin, "Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana. Hakika yau ranar farin ciki ce a gare mu." Ƙara gyara mayafinta ta yi ta sauke ƙwayar idanunta ƙasa ta ce, "Mahir, ina son ka." Shiru ne ɗan biyo baya kafin ta ce, "Alƙawari na ɗauka na zama da kai duk wuya duk daɗi, kuma zan guje wa duk wani ɓacin ranka, sannan zan zama mai biyayya a gare ka har ƙarshen rayuwata." Sun tashi sun yi sallah sannan sun ci abinci kamar yadda kowane ango ya saba a daren farko. Haka shi ma Mahir sosai ya yi masa addu'ar zaman lafiya mai ɗorewa. Saboda gajiyar da suka yi kuwa kwanciya suka yi, ta juya baya shi kuma ya rungumo ta ta baya, haka suka yi bacci. Ƙarfe 10 na safe. Sai lokacin suka tashi daga bacci, tare suka yi wanka duk da ita tana jin kunyarsa, gani take tamkar a mafarki. Lalle ta yadda Amal 'yar halak ce, sai dai bata ji daɗi ba da bata ganta a biki ba. A falo ma da suka fita suka tarar da dining cike da lafiyayyen kayan breakfast. Ya san aikin mominsa ne. Bayan sun gama karyawa ne suka zauna a falo suna hira. Honey shine sabon sunan da ta saka masa. Kallonta ya sannan ya ce, "Ya aka yi?" "Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin miji. Hakika kai wani jigo ne a cikin rayuwata. Ni ma ina godiya da Allah ya bani mace ta gari kamar ki." Murmushi ta ɗanyi sannan ta ce, "Amma ban ga Amal ba, me ya hana ta halartar bikin mu?" Jikan taɓo masa inda yake masa ƙaiƙayi ya saka ya ji ransa ya soso.
Miƙewa ya rai a ɓace ya bar falon. Da mamaki take bin shi da ido, ajiyar zuciya ta sauke tare da taɓe baki. Tun daga wannan lokacin bata ƙara yi masa magana Amal ba, don ta lura kamar baya so. Bayan sati ɗaya. A gurguje ta fito ta ƙarasa bakin motar tashi ta buɗe ƙofar. Kamshin turaren ta da ke hancin sa ya kalle ta. Ita ma shi take kallo tare da sakan masa murmushi. Ba na son ki riƙa saka wannan turaren idan za ki je wurin aiki. Murmushi ta tare da cewa, kishin ya motsa ko? Insha Allah an daina, honey. Ta furta tana ƙara gyara zama. Ta yadda mota ya fara driving, ita kuma sai shan shi take da surutu. Wayarsa da ta fara ringing suka kalla tare. Kawu shine sunan da ke yawo akan screen ɗin. Ɗagawa yana murmushi suka gaisa. An gama haɗo magungunan ka, ba sai ka zo ba, zan aiko maka da shi a mota. Zuwa ƙarfe 6 za su taso. A gobe bayan magariba magungunan za su iso gare ka. Na rubuta yadda za ka yi amfani da su, idan ba ka gane ba sai ka kira ni. Na kira Amal ɗin ma ban same ta ba. To idan kun haɗu ka ce mata ita ma na mamansa yana nan tafe da yardar Allah. Sai gabansa ya faɗi, a sake ya ce, "Na gode kawu, Allah ya saka da alkhairi." Kar ka damu, ai da Amal da kai yanzu duk ɗaya ne a wurina. Murmushin ƙarfin hali kawai yayi, suka yi sallama ya katse. Waye kuka yi waya da shi? Kawun Amal ne. Ok. Babu wanda ya ƙara magana har suka ƙarasa ma'aikata. Ana ta kallon su cike da mamaki don kowa ya san da maganar bikin, kuma da yawa sun halarci occasion ɗin. Amma mamakin da ake shi ne, ba ma a san yaushe har suka fara soyayya ba. Wasu dai sun san Nur na son Mahir, amma shi bai damu da duk matan ma'aikatar ba. Yana zaune a ofis ɗinsa yana duba wani fayil, aka turo ƙofar aka shigo. Kamal, Mahir ya furta yana ɗan murmushi. Ƙarasawa ya zauna tare da miƙa masa hannu suka yi musabiha. Ango, ka sha ƙamshi. Kamal kenan. Ni har yanzu bana kallo na a matsayin ango. Kamar ya kenan? Kaga share kawai, ka san menene? A'a, sai ka faɗa. Kamal ɗin ya furta yana kallon Mahir. Kamal, so nake ne wani abu wanda ko bayan raina Amal za ta ji daɗi. Ban fahimce ka ba. Kamal ya faɗa yana kallon Mahir ɗin. Amal ta haɗa da kawun da zai kawo min magunguna duk da na san ba zan warke ba. Amma Amal na ƙaunata, shi yasa ba ta son rasa ni. Ni kuma ina so ne ƙoƙarin nema wa mahaifiyarta lafiya, ta yadda idan ta dawo za ta tarar da abin alkhairin da na yi mata. Shi ne ɗan yi gami da dafi saitin zuciyarsa, ya ƙara kallon Kamal ya ce, A nan nake jin Amal. Da ta san yadda nake jin ta da ba ta fita banni ba. Ni kuma in ce me, ni da nake ganin na same ta gashi kuma na rasa ta. Kamal, ka yi haƙuri, amma sai bayan da na haɗa ka da Amal na gane cewa ina matuƙar ƙaunarta. Amal ita ce mahaɗin rayuwata. Kamal a kiɗime kalle shi cike da mamaki, shi kuma ya ɗan limshe ido ya ce, Tabbas ina son Amal, amma na kasa faɗa mata ne saboda abubuwa biyu. Mumina da kuma ciwon da nake tare da shi. Ban san Amal ta yi maraici. Kamal, dan Allah ko bayan raina ka kula da Amal, ka so ta fiye da yadda na so ta. Wai me yasa kake magana ne kamar mai barin wasiya? Murmushi ya lokacin da wani zazzafan hawaye ya sauka akan kuncinsa. Ka kula da Amal. Miƙewa Kamal ya yi tare da faɗin, ni gaskiya ba zan zauna ka riƙa ɗaga min hankali ba. Hannu Mahir ya saka yana goge hawayensa lokacin da Kamal ya fita. Ina matuƙar ƙaunar ki Amal. Da kin san irin san da nake miki da baki tafi ba Amal. Bayan da wata masaniya akan abin da yake faruwa a cikin rayuwata da ni da ƴata da kuma Ilham. Cikin bacin rai Mummy ta kalle shi ta ce, "Oh, rayuwar ku kaɗai? Ni ban da tawa rayuwar? Ka san irin tsoron da ake bani a cikin gidan nan? Ka san irin da da nake tare da haƙuri? Ko dan ni ban fito na faɗa maka irin tsoratarwar da ake min a cikin gidan nan ba, shi yasa kake tunanin babu komai da ke damuna." Shiru bai ce komai ba, ita kuma cikin ɓacin rai ta ce, "A lokuta da dama sai na ji kamar na tafi na baka Jafar. Amma idan na tuna baka da kowa sai ni da kuma Afnan, sai na haƙura. Saboda ko da zan tafi ba zan tafi na ba wannan ƙanƙanuwar yarinyar ba a cutar da ita." Kallon Afnan yayi wanda lafiya a jikinsa, sannan ya mayar da kallonsa ga Mummy. Ban san me ke faruwa da rayuwar mu ba Mummy. Na rantse miki da Allah ban san komai ba. Girgiza kai ta yi tare da cewa, mahaifinka shine ya cuce mu da ya sangarta ka tun kana ƙarami. Sai abin da kake so ake yi. To yanzu gashi nan abin da sangarta ka ya jawo mana. Duk da kai kaɗai muka haifa, bai mana adalci ba da har ya baka kai rayuwa san ranka. Mummy, tun daga yarinta har zuwa tashi na ban taɓa jawo muku wani abin kunya ba, har zuwa lokacin da na yi aure na farko. Auren ka huɗu amma duka matan sun mutu, a cikinsu babu wacce ta rufe shekara. Sai Ilham da har Allah ya bata ikon haifar Afnan, wadda ta ranar suna ba a ƙara ganin ta ba. Shin kana so ka ce min matsalar daga ni take? Baka da wani aboki sannan baka da mata, babu kuma wanda zai ƙara baka aure. Na ce ka ƙara fita wajen gari ka yi aure amma ka ƙi. Ka san kana cikin garin nan ba za ka taɓa samu ba domin tsoron mu ake. Mummy, haka zan ta aure mata na mutuwa ban san dalili ba. Ni ma ban san dalili ba. Gaskiya ba zan iya ba, na haƙura kawai. Gara na ci gaba da zama a haka zuwa lokacin da Allah zai kawo mu mafita. Abokai kuwa ina da su a gurin aiki, amma ban da aboki a gari domin ba da kowa nake yadda ba. To ni na gaji da zama a haka da kai gaskiya. Ka je ka nemi mata nan da wata ɗaya na baka. Idan ba haka ba ni kuma zan fita na tafi na baku kawai. Dan limshe ido yayi sannan ya ce, shikenan zan nemo insha Allah. Amma me? Ba na son jin komai daga haka. Ta faɗa gami da tashi ta bar falon. Afnan ƙara ƙanƙame shi tana kallon shi. Waye Jafar? Mahaifinsa Alhaji Abdulsamad, mahaifiyarsa Hajiya Aisha.
Auren soyayya suka yi kuma sun fara haɗuwa a ƙasa mai tsarki da azumi lokacin sun je Umara. Mahaifin Alhaji Samad babban judge ne, yayin da shi kuma Abdulsamad ya kasance manajin darakta na NNPC reshen Kano. Yayin da ita kuma Hajiya Aisha mahaifinta ya kasance babban malami kuma ɗan kasuwa. Haka zalika ita ma ta yi gadon mahaifinta domin ita ma cikakkiyar business woman ce. Daga fara soyayyarsu zuwa aure ba a ɗauki tsawon lokaci ba. Sun daɗe ba su haihu ba domin sai da suka ɗauki tsawon shekara 7 da aure kafin Allah ya ba su haihuwar ɗa namiji, wanda ranar suna aka saka masa Jafar, sunan kakan mahaifinsa. Gata sosai ya samu, babu abin da ya nema ya rasa, sai dai shi mutum ne da duniya bata dame shi ba. Don haka gaba ɗaya karatunsa ma a ƙasar nan ya yi. Da mahaifinsa ya ce ya tafi waje sai cewa ya yi a'a. Auren shi na farko mahaifinsa ne ya yi masa kuma bai ɗaga hankalinsa ba. Sannan ya nuna wa matar kulawa sosai, sai dai tana samun ciki da wata 5. Ta rasu tare da cikin jikinta sanadiyar ciwon ciki na dare ɗaya. Da farko dai ba su tunanin komai ba, sai da ya aure na biyu. Ita ma ciki na wata 5 ta mutu ita da cikin, shi ma dai sanadiyar ciwon ciki. Haka ta uku ma, to daga nan sai ya fara zargin wani abu. Auren shi na huɗu kuwa, ya ƙanin mahaifinsa ce ta nuna tana son shi, ya ƙi amincewa saboda matsalar da ke cikin rayuwar shi. Amma ta dage tana son shi. Tun baya son ta har ya zo ya amince, daga nan aka yi aure. Ilham mace ce mai ibada, ba ta wasa da addinin ta ko kaɗan. Zuwan ta gidan da sati 2 mahaifin Jafar ya rasu, shi ma dai sanadin ciwon ciki. Sun shiga tashin hankali sosai, daga nan sai aka fara zargin lalle akwai wani abu a wannan gidan. Musamman da ya kasance yana matuƙar tsorata su da kuma mutanen da suke raɓar su. Ilham kuwa na samun ciki a lokacin Jafar ya canza musu gida, sai abin ya ƙaru. A yi ta tsorata su ta hanyoyi daban-daban, ko kuma su riƙa ganin gicci ko ihun mutane da sauransu. A haka ne suka lallaɓa har Ilham ta haihu. Ai kuwa lokacin dama ya ƙara gina musu wani dan ƙareren gida, a can aka yi suna. Aka saka wa yarinya sunan mahaifiyar Momi, wato Khadija, suna kiranta da Afnan. Ranar suna bayan taro ya watse, da daddare aka nemi Ilham sama ko ƙasa aka rasa. Neman duniya babu wanda Jafar bai yi ba. Kasancewar shi ɗan jarida da yake aiki da BBC Hausa, ya yaɗa labaran a kowace kafa ta sadarwa, amma ba amo ba labari. Tun suna saka rai har suka haƙura suka mata addu'a, domin sun tabbatar da cewa ta mutu ne a inda ba za a ga gawarta ba. Tun daga lokacin kuwa Momi ta fara zargin tilan ɗanta akan yana cikin ƙungiyar asiri. Domin nani da aka ɗauko ta cigaba da renon Afnan, ita ma ranar da Afnan ta cika shekara 3 da haihuwa, ta rasu sanadiyar ciwon ciki na dare ɗaya. Ci gaban labari. Kaduna State. Cikin tashin hankali ya shigo ɗakin bayan Rahina ta yi masa iso. Tashi ta yi tsaye tare da faɗin, "Yaya Mahir, dan Allah ka ƙara roƙon baba." Gaban gadon da mama take ya ƙarasa tare da ƙura mata ido. "Tun yaushe haka?" Ya faɗa yana tambayar Rahina. "Na fita na wanke kayanta, ina shigowa kawai na ganta a haka." "Ɗauki hijabi ki saka mata mu ɗauke ta zuwa asibiti." Ta juya da sauri ta ɗauki hijab tana ƙoƙarin ɗago mama. Kawai baba da Umma Hadiza suka shigo kai tsaye. "Ka gani ko? Haka kawai ƙato riƙa shigowa ɗaki shi ba muharramin su ba. Gaskiya mu dai ba za mu zuba ido ba. Domin za a iya lalata mana 'ya'ya." Umma Hadiza ta faɗa rai a ɓace. Mahir har ƙasa ya duka ya gaida baba. "Bana amsawa, me na faɗa maka? Ba cewa ne in har ba sadakin ta ka kawo kar ka sake zuwa ba?" Rahina ce hijabin ta yi a gefe ta ƙaraso tare da tsugunnawa. "Dan Allah baba ka yi haƙuri. Mama ce jikin da ya ƙara tsananta kuma ni na kira shi don mu kai ta asibiti." "Oh, kenan ƙasar wajen za ku gudu ko?" "Haba baba, ai ba za mu tafi ba tare da izinin ka ba. Dama asibitin ciki." "Dakata malam," baba ya tare numfashinsa tare da cigaba da cewa, "Ko daga ɗakin nan ba za a fitar da ita ba har sai na ga kuɗin sadakin Rahina a hannuna." Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na shida. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.